Assalamu alaikum, barka da warhaka jama'a. So kamar yadda ake gani, gashi na shigo Bybit, kuma a ta saman nan gashi nan Dogs yana lissafi, saura awa 1 da minti 33 zai shiga kasuwa insha Allah. Ma'ana za ta fashe kenan. So yanzu zan nuna mana yadda za mu saida. Kawai daga mutum ya shigo kawai, tun da gashi nan ya nuna a nan, za ka iya shiga ta nan kawai ka taɓa. Amma kuma za ka iya dai ka je asset ɗin saboda ba a san a ina aka tura maka shi ba. So in ka shiga, in ka zo asset, sai ka duba wasu ina su yana nuna spot trading, wasu kuma unified trading ne. Yanzu ka ga na spot ne, wani nashi unified yake nunawa. So in a nan yake ko a spot ko a unified, to shikenan babu matsala. Kawai sai ka yi clicking ka buɗe. Misali yanzu gashi na danna spot trading, gashi nan Dogs a ƙasa, sai mutum ya shiga ka taɓa shi. Kana taɓawa zai kai ka wannan. Yanzu zan gwada misali da wani tunda yanzu babu, ba ni da shi. Misali yanzu gashi nan MNT wannan a ɗauka a zaman shine Dogs ɗin misali. So mutum in ya shiga, gashi nan akwai su trading, za a gani gashi wajen trade ɗin, gashi nan MNT USDT, dalan kenan MNT USDT. So shi za a shiga. To shi ma haka zai kawo Dogs USDT. Sai to shi mutum zai shiga. Alright, idan mutum ya shigo zai kawo shi nan wajen. Farko mutum abin da zai fara dubawa, ka duba nan wajen. Nan gashi nan ƙarƙashin buy da limit ɗin, gashi akwai da sell, sorry, akwai limit. To limit ɗin nan ɗin za a taɓa shi. In ka taɓa shi sai ka mai da shi market, gashi na biyun nan market. To ka tabbatar yana kan market. Sai ka danna sell ɗin nan. So na danna sell, gashi ya zama wannan. Sai ka ja shi. In misali kana so ka saida 50% ne, sai ka ja gashi nan wani abu da nake ja na ƙasan nan. Nan 25% na kashi tsakiya 50 ko 75% misali kake so ka siyar, ko 100 duka. So in 100 duka ne, gashi nan na ja gaba ɗaya. To haka Dogs ma za a mar. Sai ka danna sell. In ka danna sell shi kenan ya tafi kenan. Duka zai tafi, zai zama dala. So wannan kenan abin da mutum zai yi insha Allah. In kuma kana so ka saida kaɗan sai ka wannan. To bayan ka siyar, in kana so ka je ka saida a P2P, za ka ƙara komawa ka zo asset. In ka zo asset sai ka danna transfer, gashi nan a nan transfer. So in ka danna transfer, so gashi nan sai mu duba saman nan. Gashi ya ce funding to spot. To idan naka ba spot ba ne, unified ne, unified trading, zai nuna maka funding to unified trading. To kai yanzu me za ka yi? Funding ɗin zai zama shine a ƙasa. That means kuɗin da yanzu kake da shi, dalan ka ɗin wanda ka sai da Dogs ɗin, shine yake sama. Za ka yi transfer daga wannan account ɗin zuwa funding account. Shi funding account shine wanda za ka iya ka je ka sai da dalan ma ɗan uwanka ɗan Najeriya. So me za a yi? Na da funding ƙasa. Sai ka zo ka taɓa gashi nan inda aka ce BTC ɗin nan. Sai ka zaɓi coin da za ka siyar. Wane coin za mu siyar? USDT za mu siyar, gashi nan. Misali USDT. To sai ka danna nawa kake so ka saida. Iya abin da kake da shi ɗin, misali in a ce gaba ɗaya za ka saida, sai ka danna maximum. In kuma kana dala 20 ne kana so ka saida dala 10, sai ka danna 10. Shi kenan sai ka danna confirm. To zai tafi. So idan an yi haka, an riga da an tura dalan zuwa funding account. To shine mutum sai ya je P2P. So in ka je P2P, dole shi ma za mu yi class a kan shi mai na musamman. To yanzu mana dai ka saida dalan ka da wuri, ka saida Dogs ɗin da wuri saboda kar ya tashi, kar ya faɗi ka ji haushi. Dan kana gani da maybe dala 50 ne, ya zo ya koma dala 30 da wani abu. To kuma kar ya tashi kuma mutum ya ji haushi saboda Notcoin ya ɗibi wajen sati da ɗan dama haka yana tashiwa. Tukun daga baya ya sauko. So in mutum yana so zai iya saida wani abu ya bar kaɗan. Maybe ka saida in da yawa ne naka, ka saida 75% sai ka bar 25% in kana so. Amma ni na duka zan saida. So wannan kenan. Sai Zan tsayar da bidiyon sai in je in shiga cikin wannan, ko kuma bari in tafi kawai direct a me sunan abun? Bitget. Gwara bidiyon ya zama guda ɗaya. Wanda yake da Bitget shi ma kawai sai duka ya zama na bidiyo ɗaya muka yi duka. So za ka shiga, in ka shiga kai ma za ka zo asset. So in ka shigo asset, da yake ban yi a nan ɗin ba, so babu. In ka shiga spot trading gashi nan, misali Avacoin, a ce shi ne mene dog ɗin. To sai mutum ya shige shi. To kana shiga gashi nan trade a ƙasa, shi ma trade. To kana shiga trade ɗin gashi nan an ce me, za a ce maka me dog USDT haka za a ce. To sai ka shiga. So gashi nan dai yanda shi ma Avacoin ɗin nan ya faɗi. Don wancan lokacin wajen dala 4 ne zuwa dala 5. Gashi ya zama ko dala 1 bai kai ba. To sai sa kawai ni na fi ganewa daga abu ya fito na saida shi. Shi ma gashi nan mutum ya shigo da farko ga buy ga sell. To a ƙasan akwai limit order. Shi ma mutum zai shiga wajen sai ya canja shi zuwa me market. Ka tabbatar kawai yana market ko da yaushe. To me kake so ka sayar dama? Dala guda 50% ne ko 75 ko 100? In 100 kake so ka sayar duka sai ka ja. Amma sai ka sa shi a sell tukuna. Sai ka ja iya abin da kake so ka sayar sai ka danna sell. Shikenan. Shi ɗin ma in ka koma asset ɗin akwai transfer. Duk abun iri ɗaya ne. So in ka gane exchanger guda ɗaya kowanne za ka yi aiki da ita. So gashi nan can an ce futures, to kuma ba futures ba ne. Yanzu gashi nan inda ake taɓawa nan. Wancan na manta ban nuna ba, shi ma yana nan ta ƙasa ne ko ta tsakiyansu ne irin abun gashi nan arrow ne. To mutum ya shiga arrow in ka taɓa shi misali, sorry, kana taɓawa to spot zai zama a sama tunda dalanka yana sama ne. Shi kuma wannan an ce USDT M futures, to ba shi ba ne wanda za ka yi amfani da shi, sai ka taɓa shi shi ɗin. Gashi nan zai zo mai ga funding. To ya zama ne yana funding. Sai ka zo ka taɓa wajen BTC ɗin nan. Sai ka canja shi zuwa ina? Zuwa USDT, sai ka danna all iya abin da za ka saida. Sai ka danna confirm. To ya tafi funding account, shine wanda za a iya yi P2P da shi. So wannan dai shine kawai takaitaccen yanda za a saida me dog zuwa, za a canza dog zuwa wannan, zuwa dala. In ya so za mu zo mu yi bidiyo yanda mutum zai sayar da dalar nashi in sha Allah daga baya. So duk wanda bai danna mana like ba da subscribe sai ya ƙoƙari ya danna mana, ya yi like ɗin bidiyon kuma ya danna mana subscribe. Masha Allah, mun gode.